حدثنا يحيى بن بكير قال: حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. ثم حبب إليه الخلاء، وكان يخلو بغار حراء فيتحنث فيه، وهو التعبد الليالي ذوات العدد، قبل أن ينزع إلى أهله ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها، حتى جاءه الحق وهو في غار حراء، فجاءه الملك فقال: اقرأ. قال: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. قلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. فقلت: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثالثة، ثم أرسلني فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده، فدخل على خديجة بنت خويلد رضي الله عنها فقال: زملوني زملوني. فزملوه حتى ذهب عنه الروع. فقال لخديجة وأخبرها الخبر: لقد خشيت على نفسي. فقالت خديجة: كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. فانطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بن نوفل بن أسد بن عبد العزى ابن عم خديجة، وكان امرأ تنصر في الجاهلية، وكان يكتب الكتاب العبراني، فيكتب من الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتب، وكان شيخا كبيرا قد عمي. فقالت له خديجة: يا ابن عم، اسمع من ابن أخيك. فقال له ورقة: يا ابن أخي، ماذا ترى؟ فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى. فقال له ورقة: هذا الناموس الذي نزل الله على موسى صلى الله عليه وسلم، يا ليتني فيها جذعا، ليتني أكون حيا إذ يخرجك قومك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أو مخرجيهم؟ قال: نعم، لم يأت رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودي، وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا. ثم لم ينشب ورقة أن توفي وفتر الوحي.
ما شاء الله، ما شاء الله. To wannan hadisin ga yanan dai Yahya ibn Bukair al-Misri daga Al-Layth ibn Sa'ad, daga Uqayl ibn Khalid, daga Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, daga Urwa ibn Zubair, daga Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin, Allah ya kara mata yarda. Tana ba da labarin farkon abin da aka fara wa'ayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da lokacin ma ba a haife ta ba. Saboda malamai suka ce ta ji ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ko ta ji wajen sauran sahabbai, to kuma dai mun san riwayan sahabbai, amma dai abin da suka fi gaskatawa shine ta ji wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga muhimmancin ru'yar saliha dai muna gani, ga kuma yadda Allah subhanahu wataala ya zabi ru'yar saliha din. Shi yasa a wani riwayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Khadija, wanda nake ganin nan ina baki labari a mafarki, na gan shi ya zo. Wato kamar Allah subhanahu wataala ya fara mashi mafarki da ru'ya da saƙon manzanci kafin ya zo ya faru a farke. Duka dai mun san taujihin malamai da wannan matsalan cewar ru'ya wata shida, ru'ya saliha juz'un min 46 juz'an min nubuwa, da taujihat da duk maganganun da aka yi, duk dai abin da kuke karantarwa ne. Illa dai kawai muhimmin abu shine dai yana ƙara tabbatar mana da muhimmancin ru'ya ta yadda Allah subhanahu wataala ya zaɓi manzanci ya zama daga nan aka fara shi. Hubbiba ilaihi al-khala. Idan muka kalli nan wajen, ko da yake malamai sun ce dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi iyayen shi gaba ɗaya duk sun yi wannan halwan a garo Hira. Kakansa Abdul Muttalib yayi, a Abdul Munaf yayi, da yawa daga cikin kakanninsa sun yi wannan irin halwan da yayi. To amma abin da nake so darasin da za mu kalla shine wato muhimmin darasi.
Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya Hira, yana kwanaki, fa yatahannathu fi wa huwa ta'abbudul layali dhawatil adad. Wannan ta'abbudul layali wa huwa ta'abbudul layali dhawatil adad maganan Ibn Shihab ne az-Zuhri. Menene za mu duba nan? Kaga mujtama ya lalace, ya irin jahiliya da abubuwa marasu kyau da kazanta da ke cikin mujtama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yana halwa domin ya nisantar da kansa. Amma ka kalli menene sai da tuna Khadija ta ce masa, ka karanta mana. Wallahi la yukhzika Allah.
قالت كلا قالت كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق.
Kaga duk da fitan shi daga cikin mujtama, ban san ko concept ɗin da nake so in kawo ya bayyana ba. Duk da fitan shi daga cikin mujtama zuwa halwa, amma bai hana shi innaka la tasilur rahima wa tahmilul kalla wa taqri wa taksibul ma'dum wa taqri dhaifa wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Duk wani abu da ake nema mutum yayi in yana cikin jama'a yana yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin da kuma shi ya fitar da kansa daga cikin mujtama. Saboda haka wannan abin da ake nema daga wajen mu kenan. Kada ka ce a ni ai mujtama ya lalace, na insihabi, na bari, na shiga daki ina ta halwa. Ya za mu yi mu iya insihabi da kanmu kada mu zama mulawwathin da lalacewan mujtama a lokaci ɗaya, kuma kada ya hana mu mu zama al'a'da'ul fa'ilun, masu ba da gudunmuwa cikin gyaran wannan mujtama ɗin ba tare da mun zama munfa'ilun. Dan duka wannan sifofin da aka faɗa kaga sifofi ne na alfa'il ba almunfa'il ba. Sallallahu alaihi wasallam. Muna buƙatar ta'ammulin waɗannan sifofin da Nana Khadija, wacce ita ce mafi sanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta sifanta ta shi da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa yatahannathu fihi wa huwa ta'abbudu al-layali dhawati al-adad qabla an yanzi'a ila ahlihi wa yatazawwada li dhalik. فجاءه الملك فقال اقرأ قال ما أنا بقارئ. Nan wajen malamai kamar yadda muka sani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam martabarsa wanda Allah ya sanya ya zama zaɓaɓɓen bayansa, shugaban bayansa, shugaban halitta gaba ɗaya, ba ɓoyayya ba ce. Ba muna maganin watan janibin da kowa ya sani cewa ba wani mutum wanda zai karantar da shi da sauransu. Amma ma ana bi ƙari'in a nan, in ka kalle shi kai muƙarin ka haɗa shi da kuma ghattani fa akhadhani fa ghattani limadha, ghattani limadha, dan me ya ce ma ana bi ƙari'in zai kama shi ya rungume shi? Ma alaƙatu ma ana bi ƙari'in da ghattani?
نعم.
Alaƙar ita ce yana son ya fitar da shi daga bashariyarsa da ta mantar da shi innahu laqari'un zuwa rauhaniyarsa, ita ce haƙiƙarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa fa akhadhani fa ghattani thumma arsalani fa qala ikra. Shin kharaja min bashariyatihi? Shin iltaqa kaman connecting ne na hakikarsa sallallahu alaihi wasallama wanda yake talaki daga wajen Allah subhanahu wataala yake. To haka dai har da aka yi na uku, qala ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Saboda haka shikenan sai karatu ya ci gaba ba tsayawa. Wannan yana yi kaman ba yi. Sai karatu ya ci gaba baya tsayawa. Ina fatan muna fahimta. Hadisin ya zo da riwayoyi da dama, kuma duka wannan riwayoyin da za su fassara mana watan wannan ma'anan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hakika ya karantar da halitta ne, ya ci gaba da karantar da bayi bayan wannan lokacin.
Amma ba kamar yadda mutane za su ɗauka cewa ai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kila lokacin ne aka she sa ai kaga ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, kawai aka ci gaba da cewa, sai kuma karatun ya ci gaba din har zaka ga za a je gaba za mu ji ana cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, ko la tuharrik bihi lisanaka wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka, min qabli an yuqda ilayka wahyu, la ta'jal min qabli an yuqda. Kaga wato karka riƙa riga mala'ika Jibrilu, ko ba haka ba ne? Karka riƙa riga shi kana karantawa kafin ya karanta, ka jira ya karanta sannan ka karanta. Haka Allah ya tsara. Haka dai Allah subhanahu wataala ya abubuwan. Raja biya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjufu fu'aduhu. Sai a can ƙarshe aka ce wa qala Yunus wa Ma'marun bawadiruhu, ay yarjufu ko tarjufu bawadiruhu. Duka dai riwayoyi ne, watan ko kuma ka haɗa su duka biyu, domin bugawan zuciya shi zai kawo bawadir, shi ne abin da ake gani na fatan naman tsakanin wuya da kafaɗa ko? So, فدخل على خديجة بنت خويلد فقال زملوني زملوني فزملوه. Saboda abin da zafin abin da ake talafi na hasken Allah subhanahu wa ta'ala. Fa dakhala, kuma shine dai abin da fa akhadani fa ghattani ne. So da ghattani da zammiluni su ma dai abu ɗaya ne ko? So da aka dai ga sifofin da ta sifanta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sunan, kamar yadda muka ce gaskiya muna buƙatar mu ƙara ta'ammulin su. Kuma a wannan ba wai yana nuna cewa Nana Khadija ta sanar da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi yake sanar da ita wannan kuma ba zai manta ba, amma ta faɗa ne kuma shi laƙar khashitu ala nafsi da yake faɗi yana faɗin wani abu daban ne, ba wai bayan da za a yi manzon Allah a ya ji tsoron wani abu wanda ya shafi wahayin da ya zo mashi daga wajen Allah subhanahu wataala. So haka wannan tana faɗi kamar irin faɗin Sayyidatuna Aisha ce da Sayyidina Abubakar ya ce ta tashi ta je ta gode wa manzon Allah, ta ce ba wanda za ta gode wa sai Allah. Amma ba yana nufin cewan a Nana Aisha ta fi Sayyidina Abubakar sanin me ya kamata a yi kowa za a godewa ba ne. A to shi ma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anan Nana Khadija dai ta faɗa wannan abubuwan a babin muwasa ce, amma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fi ta sanin ba abin da zai faru da shi. Shi yasa malamai suka ce ko wannan zuwan da ta yi da shi wajen Waraqatu ibn Nawfal dan kanta ta je, ba dan shi ba. Ba zai yiwu a kai manzo dan wani ya gaya mashi cewa shi manzo ne ba. Sallallahu alaihi wasallama ya yaƙinin sa da sanin sa da Allah subhanahu wataala ya wadata daga dukkan wannan. To dai ta je ne dan ita ma ta samu, ita kanta ta samu sakina din. To shi yasa kuma malamai suke cewa Waraqatu ibn Nawfal anan shine farkon musulmi min ar-rijal, awwalu man aslama min ar-rijal Waraqatu ibn Nawfal, domin duk abin da yazo anan yana nuna imani ne ko ba wani abu sabanin haka. Wa kana shaykhan kabiran qad ami. Haka dai hada namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa. Malaman shurrah suna magana anan wajen me yasa bai ce nazzala Allahu ala Isa ba, ya ce nazzala Allahu ala Musa, kuma ga shi Kirista ne ta nasara ko me yasa ya zaɓi Musa bai zaɓi Annabi Isa ba? Aka ce saboda littafin Annabi Musa shine yake da shari'a, ya zo da shari'o'i, kuma shi ya fi shahara da magana da Allah subhanahu wa ta'ala. Watan kamar yana so ya ce ne ai kar a ce wa kallama Allah Musa taklima ya wuce wannan wahayin da aka yi maka, ba bambanci da wannan wahayin. Shi yasa kaga a ce ta ja'ahul haqqu wa huwa bi ghairi hira'in. Nan kuma sai ya ce hadan namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa. To kuma dai menene dai a sallallahu alaihi wa sallama kila shi yana da alaka da to dole mu riƙa zaɓen kalmomin da za mu yi amfani da su a karatu. To haka ne za ku riski abu da yawa a ciki.
Ya laitani fiha jaza'an laitani akunu hayyan iz yukhrijuka qaumuk. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw mukhrijiyya. Masanan lugha suna son wannan jumlan aw mukhrijiyahum. Ko kalmomi nawa ne a ciki malam jama'a? Ka taɓa tsayawa ka ƙirga? Kalmomi da yawa ne ƙwarai. Masanan transformational grammar suna cewa ita ce jumla da tafi kunsan kalmomi haruffa kaɗan da kalmomi da yawa, yawan haruffanta yawan kalmominta. Na na'am, lam yati rajulun qattu misla ma jita bi illa udi wa in yudrikni yawmuka ansurka nasran mu'azzara thumma lam yanshab waraqatu an tuwfiya wa fatara al-wahyu. Na'am. Qala Ibn Shihab.
قال ابن شهاب: وأخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن
ابن عوف
أن جابر
أحد الفقهاء السبعة. نعم.
نعم. أن جابر بن عبد الله الأنصاري قال وهو يحدث عن فترة الوحي فقال في حديثه: بين أنا أمشي إذ سمعت صوتا من السماء فرفعت بصري فإذا الملك الذي جاءني بحراء جالس على كرسي بين السماء والأرض فرعبت منه فرجعت فقلت زملوني، فأنزل الله تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر إلى قوله والرجز فاهجر. فحمي الوحي وتتابع، تابعه عبد الله بن يوسف وأبو صالح، وتابعه هلال بن رداد عن الزهري، وقال يونس ومعمر بوادره.
Masha Allah, to alhamdulillah, wannan wata riwaya ne daga Ibn Shihab ya kawo ta mu'allaqatan, ga yanan dai da bayaninta a cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam watan abin bayan fiturul wahidin nan ga abin da ya faru. A warrujza fahjur, malamai suka ce wannan ba yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi ya taba wal iyazu billahi bauta wa gunki ba ne, balle a ce ya hijirci gumaka. A'a, a kaman tabbatar da shi ne akan abin da yake kai. Bai da bambanci da kamar ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, kaga wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Manzo Allah dama la yuti'ul kafirin wal munafiqin abadan, amma dai innama tasbitu lahu ko tasbitan lahu ala ma huwa alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A fahimiyar wahyi wa tataba Abdullahi ibn Yusuf Abu Salih, a nan an yi ta saɓani wane ne shi. A da yake dai an san Abu Salih shine katib din Al-Layth ibn Sa'd. To amma wane ne Abu Salih ɗin, an ta maganganu. Abdullahi katibul Layth a cikin Irshadus Sari. Wata ba'ahu Hilal ibn Raddad, bai da wata riwaya banda wannan a cikin Bukhari gaba ɗaya. Nan ne kaɗai aka ambaci sunansa. Ani Zuhri. Na kuma mutaba'a, jazakallahu khairan. Kuma mutaba'a, saboda haka kaga baya cikin sharadin Bukhari kenan. Kamar yadda ya ambaci Hammad ibn Salama shi ma a waje ɗaya kaɗai kuma mutaba'a, saboda haka baya cikin sharadinsa. Bukhari yana da shi yasa muka ce kamar yadda na faɗa tun farko, ba na warware maganan ba ne, littafin nan ba littafin ƙananan mutane ba ne, littafin malamai ne matuƙa, yana da wahala ƙwarai. Saboda Bukhari ina ganin da zai wallafa littafin dama bai yi dan almajirai. Saboda haka abin da ke tasawur ɗinsa, ko da yake abin da zai sa ka yi tunanin cewa almajirai ne, almajirai a matsayinsa ne, domin idan har yana shekara 11 zai ma malaminsa gyaran sunan rawi a cikin isnadi, to ba mamaki idan yana shekara 50 ko 50 da wani abu ko 60 ya wallafa littafi da irin wannan usulubin cike da rumus, ko ba mamaki. Don haka gaskiya littafi ne da yake cike da rumus wanda yake sai malamai ƙwarai, kuma da yawa daga wasu, in fact riwayan Bukhari. Shi yasa na rubuta littafi amma na ki yadda ya fito, mutane ba san dalili ba, amma nan shine dalili, gurur ne yasa na yi. Ko da yake na dogara gaba ɗaya da ko in ce kusan gaba ɗaya da abin da ke cikin Hadyus Sari akan maganan man tukullima fihi min rijalil Bukhari. To amma ka'idar ita ce wajen malamai, mutanen Bukhari Ko da ma misali zaka sami wani a ce maka ai mai rauni ne, ko a farfaɗi maganganu a kan shi, amma kuma kharraja lahu Bukhari. To takhrijul Bukhari lahu kadai shikenan ya zama jawaz al-qantar. Kamar Ismail ibn Abi Uwais da za mu karanta hadisin shi ba jimawa. Kaga duk malamai suna magana akan raunin sa, amma kharraja lahu al-Bukhari kamar yadda Az-Zahabi ya ce to shikenan rafa'ahu ila an mustawa da'af. To amma sai ka duba sai ka to me yasa kharraja lahu al-Bukhari? To shi ya kai ma yana ma jira idan Bukhari ya zo cikin hadisansa yayi intiqa'in hadisi, in ya zo yana karantarwa sai ya ga mutane intaqal Bukhari li hadha hadis, saboda shi almajirinsa ne Bukhari, amma Bukhari ya ce wannan hadisin na ɗauke shi cikin hadisanka, ya ishe shi ƙarshen alfahari.
لا إله إلا الله.
Saboda ya san, saboda haka to shi Bukhari da ya zaɓa, don haka ya san me ya zaɓa ɗin cikin hadisansa. Da haka ba wai kawai shikenan da an zo an ce maka wani mai rauni ne ko kaza shikenan ya zama ta'aritu alaihi ba. Abubuwa ne masu wahala ƙwarai da gaske na layin da ba layin mu ba ne. Haka kuma ruwa na ina karanta wani yana magana akan Alfarabri da maganganun da aka yi Muhammad ibn Yusuf da aka yi a kansa da sauransu, shi rawin Bukhari da muke magana cewa babu wani littafi da zaka sami an yi magana akan ta'adil ɗinsa, ba wani cikin magabata dai. To amma ai ba bukatan haka, ya wadatu daga haka. Saboda mene? Saboda kusan duk wani wanda ya ruwaici Bukhari tawakka alaihi, ya itamada alaihi. Saboda haka wannan itimadin magabatan alaihi kadai ya wadatar da su ambace shi da tawfiq ko waninsa. To haka dai abubuwa ne kamar yadda muka ce gaskiya masu zurfi, masu wahala. Na'am. Babu.
باب. حدثنا
Akwai mai tambaya ne? Na'am.
Wannan tambaya ne akan wanda in suka fitar da hadisi haka, sai a ce misali kamar Buhari da Muslim ba su rawaici hadisin ba, wanda kamar kila suna so su nuna kamar ko wani nau'i na raunin magana.
Ai wannan ba dalilin rauni ba ne. Ba me yasa aka yi mustakhrajat? Ai ba rauni ba ne. Kuma aka yi mustadrakat nake son ce, ba mustakhrajat. Mustakhrajat da yawansu masu rauni ne. Me yasa al-Hakim ya yi mustadrak? Misali, ai muhimmi shine sharadi ya cika sharadin inganci kawai. Kuma ai dama kowa ya san duka ma ashabu sahihi sit ai ba su tattara dukkan ingantattun hadisai balle Bukhari da Muslim kadai. Ko? Kuma sannan baya nufin watan maganan a'las sahihi da sauransu baya nufin ba za ka sami hadisi a wani waje wanda ya kai hadisan Bukhari da Muslim wanda baya cikin su ba. Amma dai ba za ka sami littafi wanda ya tara hadisai a darajar hadisan Bukhari da Muslim ba ake nufi. Saboda ba da wani alaka da raunanawa cewa Bukhari da Muslim ba su ruwaci hadisin mutum ba. Na. Sai dai idan sun bar shi, wannan ko matsala daban ne.
باب.
Ka san sun bar mutum daban kuma ba su ruwaici hadisinsa ba daban. Na.
باب. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا
Al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri. Na'am.
نعم، حدثنا موسى بن أبي عائشة.
Abu Awana, abin da yasa na ambace shi, akwai Abu Awana daban al-Isfirayini, shi yana tabakan kasan tabakan Bukhari ne ko shi min rubati al-Muslim ibn al-Hajjaj. Na'am.
نعم، حدثنا موسى بن أبي عائشة
Al-Hamdani.
نعم، قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به، قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعالج من التنزيل شدة، وكان مما يحرك شفتيه، فقال ابن عباس فأنا أحركهما لكم كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما. وقال سعيد أنا أحركهما كما رأيت ابن عباس يحركهما، فحرك شفتيه، فأنزل الله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه. قال جمعه لك في صدرك وتقرأه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. قال فاستمع له وأنصت، ثم إن علينا بيانه، ثم إن علينا أن تقرأه، فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إذا أتاه جبريل استمع، فإذا انطلق جبريل قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله. To, wannan hadisin dai ga nan a bayyane yake, alhamdulillah. Illa kila isharar da ke cikin shi shine magana da muka faɗa da zo, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Suna yi tare, ko da yana yi tare da mala'ika Jibrilu din, wani lokaci har yana wuce shi, Allahu alam ta yaya. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yabi ya tsaye saurara. Wannan kila yana cikin ladabin ɗaukan karatu ko ana sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana nufin mu al'ummansa. Wannan hadisin yana cikin hadisan da ya ci gaba da silsilar a haka da ya zama musalsal bitahrik ko bitahriki shafatai. To amma bayan Sa'id an ce sauran wanda suke cikin isnadin su ma ba su harraka shafataihin ba lokacin da suke, ko shifahihim ba lokacin da suke riwayan hadisin. So da haka silsilan ya tsaya. Mas'alar ta'khirul bayani an waqtil haja yana da alaka da wannan thumma inna alaina bayana da aka sa shi da ta'qib ɗin nan, duk da za mu karanta a usulul fiqh ifadan thumma dole ta'qibi ne ko ba haka ba ne. Kuma sannan dai mun san ta'khirul bayani ila waqtil hajati ya sha bamban da ta'khirul bayani an waqtil hajati, ko da yake ba ma waqtil hajati ba ne, a nan waqtul nuzuli ne, saboda ana magana ne a cikin lamarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To haka dai, fa idan talaka Jibrilu qara'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kama qara'a.